Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanto muku littafin Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Al'amin ya riƙe mata hannu yana faɗin, "I'm sorry beauty, please don't be upset." Sai na kalli innocent face ɗin shi, a maimakon na zare hannuna sai na bar shi yana squeezing ɗinsu a hankali, na ce, "Ba fushi ne ba, ta yaya zan yi fushi da kai?" Ya ɗaga kafaɗa sannan ya ce, "Girman ki ne ki yi fushi da ni, beauty na." Ya ƙarasa magana yana kai hannunsa saitin bakinsa. Fitilar wata mota ce ta haske min fuska, sai na rantsa idanuwa na, shi kuma ya nasarar manna min kiss a hannuna. Wucewar motar ya yi daidai da zare hannuna da na ce, "Ba kyau fa." Ya ce, "Na sani beauty, na san ba kyau, wallahi da ƙyar nake iya controlling kaina a kanki. Ina tsananin son ki beauty." Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Na saki murmushin jin daɗi sannan na ce, "I love you too." Haka muka ci gaba da firar masoya har shuɗewar wani lokaci. Kamar kullum, yau ma ya bani wata designer paper bag mai kyau. Sannan na fito daga mota, shi ma ya fito ya dawo side ɗin da nake. Ban yi zato ba bare tsammani na ji ya rungume ni. A daidai lokacin da motar ɗazu ta dawo ɗauke da uban hasken fitila. Sai bayan wucewar motar sannan na ɓamɓare rungumar da ya min. Na watsa ma Al'amin kallo cike da ɓacin rai na ce, "Na yi tunanin kai ne zaka zamto mutum na farko wurin tsare min mutuncina da darajata. Ashe kai ne a sahun farko na wulaƙanta darajar da Allah ya bani a matsayina na ƴa mace. Na gode sosai. Sakallahu bil janna." Ina gama faɗin haka hawaye masu zafi suka zubo min, na ajiye mishi jakar da ya bani. Na juya hanyar gida. Ina mai jin takaicin kaina domin komai ya faru ni ce na bashi fuskar yin hakan. Daga riƙe hannu ya koma runguma, ya min kiss a hannu. Nan gaba kuma sai mouth to mouth kiss. A haka abin zai ci gaba da tafiya kenan. Kafin na ankara rayuwata ta lalace. Biyo bayana yana bani haƙuri har na kusa ƙarasowa gida. A fusace na juyo na ce, "Ka yi ƙoƙari Al'amin, bayan abin da kai min yanzu shine ka biyo ni gida za ka tozarta ni? Sanin kanka ne idan wani a gidanmu ya ganka abin da zai faru da ni ba zai misaltu ba. Ka yi ƙoƙari." Magana da nai ce ta juyo da shi ba tare da ya shirya ba. Ni kuma na ƙarasa gida gabana na tsananin faɗuwa domin tashin hankali ne ke jira na ba tare da na sani ba. Zuciyata ce ta yi tsalle kamar za ta faso daga ƙirjina. Ganin motar da ta wuce ɗazu a cikin gidanmu, tabbas motar gidanmu ce, sai dai ba zan iya tuna mai motar ba. Jikina ne ya sanyi ƙalau, da ƙyar nake tafiya har na ƙarasa part ɗin Goggo. Message ɗin Umma na ci karo da shi, ga kuma hayaniyar da ke tashi. Sai na duba message ɗin, hannuna na rawa. Ta yadda za a tambaye ki kice ni na aike ki maƙota. Sai da na yi deleting message ɗin sannan na shiga falon Goggo cike da jarumta. Sai dai ganin gaba ɗaya iyayena maza da mata a zaune ya sa ni zubewa a wurin lokaci ɗaya. Hakim da ke gefe ne ya girgiza kai cike da kaito. Sai yanzu na lura shi ne a cikin motar kuma shi ne mamallakin motar. Na san kashina ya gama bushewa domin ba abin da zai hana shi faɗa musu gaskiya. Gara ma na rufa kaina asiri na fara sanar da su gaskiyar lamarin. Ummu ce ta girgiza min kai alamar na faɗi abin da ta rubuta min a message. Sannan na kalli Hakim wanda fuskar shi ke haɗe kamar hadarin gabas. Na rintsa idona ina jin tambayar Daddy. "Daga gidan uban wa kike?" A ƙirjina na saukar tambayar. Na rintsa idanuna, bakina na rawa nace, "Daga maƙota. Ummu ce ta aike ni na kai saƙo." Cike da mamaki bayyananne yaya Hakim ya ɗago da fuskar shi ya sanya ƙwayar idon shi a kaina akan fuskata. Yana maimaita ƙaryar da na yi a cikin ranshi, mafi muni abin da ya tsana shine ƙarya. Wato bayan rashin kunya har da ƙarya a cikin lamurana. Sai ya jijjiga kai yana kallon Ummu, nazari yake yi akan ta mara zurfi. Tabbas ya san Ummu macen ƙwarai ce kuma managarciya. Ya san ba za ta faɗi abin da ba shi kenan ba. Wato aike na ta ni kuma na tafi wurin namiji yana taɓa ni har da kissing hannuna. Image ɗin ne ya tsaya a ran shi, idanuwan shi da kuma zuciyar shi. A lokacin ya ƙarasa sallama ni a rayuwa, amma ya ɗauki wani alƙawari akan shi game da ni. Cikin rashin zato ya ce, "An aike ki shine kika wuce yawo ko?" Ya jefo min tambayar yana kallon kayan jikina. Kunya ce ta kama ni sosai na ganin da ya min a jikin namiji da kuma riƙe min hannu da Al'amin ya ci gaba da, "Make sure I deal with you. Sai na cire dukkan rashin jin da kike taƙama da shi." Yana gama faɗin haka ya miƙe yana tsayawa kusa da ni. Tsoro mai tsanani ya bayyana a saman fuskata. Bakina ya fara rawa kafin na yi aune ya ɗauke fuskata da wani mahaukacin mari. Marin da ke wafin kan ɗan adam. Na sake ajiyar zuciya mai nauyi. Ina neman numfashina mai barazanar ɗaukewa ya ce, "Ba ke na gani yanzu ba?" Ya faɗa ranshi yana ƙara ɓaci. Da sauri Daddy ya dakatar da shi, "Banda duka Hakim, na yarje maka ka yi hukunci a kanta amma banda duka." Gyara kanshi ya yi sama sannan ya ce, "Gidan wa kika je?" Ya tambaya yana son ƙaryarta. Samun kaina da kasa bashi amsa saboda uban kukan da ya kubce min. Ummu ce tace, "Gidan Anti Mubaraka na aike ta." Ya ce, "Zan je na tambaye ta, sannan zan buƙaci saƙon da ta kai mata." Gaban Ummu ne ya faɗi a daidai lokacin da nawa ya faɗi.
Ta rasa ina za ta sa kanta. Daddy ya ce, "Na hana ki fita shine Jamila ta ke kika je ko? Saboda me?" Hankali na ne ya bala'in tashi, na rasa abin da ke min daɗi. Ina kuka na ce, "Ka yi haƙuri Daddy, ba zan sake ba. Don Allah ka yi haƙuri." Na ƙarashe magana ina riƙo ƙafar shi, ya ce, "Kar ki ƙara fita daga gidan nan sai da izini na ko kuma da izinin Baba, Abba da kuma Hakim." Ya ƙarashe magana tare da miƙewa yana naɗe babbar rigar shi. Abba da Baba suka take mishi baya. Suna fita wani yaro ya shigo, hannun shi riƙe da designer paper bag. Lokacin Hakim ya miƙe zai shiga ɗaki, yaron ya ce, "Gashi a baiwa Sultana." Cak maganar yaron ta tsayar da shi, ya juyo yana kallon hannun yaron yana kuma kallon Goggo wacce ita ma ke kallon shi da mamaki. A lokacin gaba ɗaya mun koma part ɗinmu. Komawa ya zauna sannan ya ce, "Kawo nan." Yaron ya miƙo mishi. Hakim ya ce, "Wa ya baka?" Yaron ya ce, "Wani ne a bakin layi. Ya ce idan na bata na dawo na faɗa masa." Kamar an tsikara mishi allura ya miƙe suka fita da yaron. Ta bayan layinsa suka je, shi yasa Alamin bai san da tahowar tasu ba. Yana zaune dafe da kanshi ya ji an buɗe murfin motar. Da sauri ya sanya idanuwan shi akan fuskar Hakim. A lokaci ɗaya ya ji gaban shi ya faɗi. Ya wurgar mishi ledar a fuska. Sannan ya cakumo wuyan rigar shi ya fito da shi daga mota. Yana zuba mishi kallon tsana ya ce, "Ɗan iska mara mutunci mai lalata yaran mutane. Gargaɗi nake maka na farko kuma na ƙarshe. Idan na ƙara ganin ka tare da ƙanwata sai na ga waye ubanka a garin nan. Mutumin banza, mutumin wofi, mara hankali." Ya ƙarashe magana tare da jefa shi cikin motar ya juya ya koma gida. Sanda ya shiga gida Gwaggo ta wuce ɗakin ta, shi ma ya wuce nashi yana nazarin kalar rashin ji na. Kasa bacci na yi saboda tunani kala daban-daban da suka addabi zuciyata da kuma ruhina. Tunani na farko ya karkata zuwa halayyar Al'amin. Me yasa yake ƙoƙarin taɓa ni a duk sanda muka keɓance? Me yasa yake da muradin taɓa jikina a lokuta mabambanta? Tabbas ina ma Al'amin so ɗaya tak, so na haƙiƙa wanda babu algus a ciki, sanda ba zan iya faɗan adadinsa ba. Amma wani ɓangare na zuciyata na gargaɗi na akan shi. Sai dai ɓangaren da ke goyon bayan Al'amin ya fi wanda yake gargaɗi na. A hankali na ji gaba ɗaya rashin jin daɗin abin da ya min ya fita a raina. Tun kafin ya furta kalmomin ban haƙuri a gare ni, sai ma wani irin jin son muryar shi da yake ƙoƙarin rikita min lissafi. Gashi har yanzu bai kira ba, ni kuma ina tsoron na kira shi aji na ya zube. Sai zuciyata ta bani shawara akan faɗaɗa tunanina akan Yaya Hakim wanda ya zabga min mari ɗazu. Sai dai abin da ya tsaya min a rai shine menene dalilin shi na rashin faɗa musu gaskiya? Me ya hana shi bayyana musu a yadda ya gani tare da Al'amin? Wannan tambaya ce ta kusa saukar min da ciwon kai mai tsanani. Sai na ajiye ta a gefe na koma tunanin yadda relationship ɗinmu zai ci gaba da tafiya tsakanina da Al'amin. Saboda dole ya daina taɓa ni, sannan ban san inda za mu rinƙa haɗuwa ba. Na sake sanyayyar ajiyar zuciya ganin kiran shi na shigowa wayata. Samun kaina ne da kasa ɗaukar kiran har sai da ta kusa tsinkewa. Shiru nai ba tare da na ce komai ba. Shi ne ya soma cewa, "Ki yi haƙuri Beauty." Sai na dakatar da shi da faɗin, "Na gaji da jin sorry. Me yasa kake son taɓa ni bayan babu aure a tsakaninmu?" Cikin maraicencin murya ya ce, "Ba haka ba ne Beauty. A kullum idan na sauke idanuwana a kanki ina jin tamkar a ranar na fara ganin ki. Sannan a duk lokacin da na ganki bani da muradin da ya wuce na ji ki very close to me. Beauty, ni kaina bana son aikata haka domin na san haramun ne. Amma ki taimake ni, don Allah kar ki yi fushi." Lumshe idona na ina jinjina maganar shi sannan na ce, "Na fahimta, amma ka kiyaye." Murmushin jin daɗi ya saki sannan ya ce, "Shi yasa nake ƙara son ki Beauty. Kina da fahimta sosai fiye da mutanen da nake cin karo da su a rayuwa. Hajiya ta ce tana miƙo saƙon gaisuwarta." Murmushin jin daɗi na zuciya ta cike da farin cikin samun karɓuwa a wurin hajiyarsu na ce, "Ina amsawa da kyau da kyau. Ni ma ka ce ina gaishe ta." Ce, "Ko kuma na haɗa ku yanzu?" Da yake na san Beauty akwai kunya mai tsanani. Na ce, "Jinin Fulani ƙarya ne?" Na tambaya cike da zolaya. Ce, "Ba ku kai Kanuri ba." Riƙe haɓa ne cike da mamaki na ce, "Ban ce ba ku da kunya ba, amma sanin kanka kunya tambarin Fulani." Ya yi ‘yar ƙaramar dariya tare da canja topic ɗin da cewa, "Ina ummuna? Gaskiya kin yi sa'ar uwa mai fahimta kamar ta, irin ta ɗaya ne a cikin dubu." Samun kaina da cewa Ummu is not my biological mother. Ba Ummu bace ta haife ni. Tana riƙona ne tamkar ‘yar da ta haifa. Mama ce mamana. Cike da mamaki ya ce, "Haba dai." Na ce, "Ƙwarai da gaske." Shiru ya yi na wani lokaci yana tunanin magana ta wata ta zo mishi a bazata, sannan ya ce, "Amma baki taɓa min maganar ta ba?" Sai na waske tare da sauka akan magana ta hanyar faɗin, "Yanzu ya za mu yi?" Ya ce, "Ya Hakim ya zo ya same ni kuma ya min warning mai tsauri a kanki. Amma abin da bai sani ba shine babu wanda ya isa ya raba ni da ke." Zuciyata cike da damuwa na ce, "Me ya ce maka?" Ya ce, "Ya ci min mutunci a kanki ta yadda ba kya zato, amma zan cire kowane irin wulaƙanci a kanki." Ƙwalla ce ta taru a idona na ƙanƙame filo, ina jin zafin abin da ya Hakim ya yi wa Al'amin. Na ce, "Ka yi haƙuri, ni ma haƙurin nake da shi." Ya murmusa sannan ya ce, "Haƙuri ya zama dole Beauty, domin idan babu haƙuri mutum ba zai taɓa cimma nasara ba. Ta haka zan jajirce a relationship ɗinmu har ranar da za ki zama mallaki na, ki zama Al'amin ni kuma na zama Sultana."
Mu zama zuciya ɗaya a cikin gangar jiki biyu. Ƙaramar dariya mai cike da jin daɗin abin da Al'amin ya faɗa ce, "Allah ya nuna mana." Ya ce, "Amin beauty na." Ya faɗa da wata siga wacce ta jefa ni cikin wani yanayi mai wuyar fassarawa wanda ba zan iya kamanta shi ba ko kuma misaltawa. Misalin ƙarfe 2 na dare Al'amin ya kwanta bayan ya gama komai na al'adar rayuwar shi. Bacci ne ya ɗauke shi, sai dai bai daɗe da fara ba ya faɗa duniyar mafarkin Sultana. Direban yake cike da shauƙin son ganinta. Lokacin an tabbatar da relationship ɗinsu. Iyaye sun san da abin. A daidai bakin layi inda yake tsayawa a da, ya ga wani yaro ya tsaya a gaban motar shi. Da sauri ya taka birki yana kallon yaron wanda har yanzu ya ƙi matsawa daga kan hanyar. Maganar da yaron ke ita ce ta ɗaga mishi hankali. "Kada ka je gidan su Sultana, mutuwa za ka yi. Ka rabu da ita domin ita ce za ta zamto ajalinka." Ita ce maganar da yaron ke faɗa mishi cike da rashin yadda yake ƙoƙarin bi ta gefen yaron zai wuce. "Ina baka shawara ka rabu da ita tun kafin lokaci ya ƙure ma, domin tarayya da ita babu amfani a gare ka, za ka mutu a sanadiyyarta." A haukace ya tashi a baccin yana zarar idanuwa waje, domin tun da yake bai taɓa mafarki irin wannan ba, wanda direct ana nuna masa ya yanke alaƙa ne akan abin da ke faruwa a cikin rayuwar shi. Ya sa hannu yana goge zufar da ta zubo mishi, yana maimaita addu'ar neman tsari daga dukkan abin ƙi. Kasa rintsawa yayi a wannan rana saboda tashin hankali. Washe gari, kasancewar yau weekend ya sa ni bacci sosai, sai past 10 na tashi lokacin kowa na part ɗin Goggo. Ana fira kamar yadda ya zama al'ada a kowace weekend. Da yake gaba ɗaya yaran na school, daga ni sai Asal ne a gidan, wacce jikinta ke ƙara sauƙi a cikin kowace daƙiƙa na rana. Kasancewar ta samu uwa a tsaye mai taka tsantsan da kuma miƙa lamuranta ga mai sama, domin shi kaɗai ne zai iya mata maganin matsalolinta. Wanka na fara yi na shirya cikin wani top red color da skirt black color irin kayan 'yan Turkiya. Na yana veil black color wanda ya ƙara fito da asalin fatata. Ƙafata sanye da black flat shoe mai kyau. A bedroom na bar wayata domin tsaro. Ina fitowa muka ci karo da Aliyu. A cikin sakan 2 ya ƙara min kallon tare da ɗauke kanshi daga gare ni. Sai na yi saurin shan gaban shi ina sauke ajiyar zuciya na ce, "Mene maka? Ka faɗa min abin da ne maka na baka haƙuri." Sai na bashi tausayi saboda tsananin son da yake min ya ce, "Baki min komai ba Sultana." Ya faɗa yana zuba idanuwan shi akan kyakkyawar fuskata mai kyan duba. A take wani abu ya ziyarce shi, abin da yake ƙara mishi ƙaimi akan soyayya ta. Nace, "To me yasa kake share ni? Gaba ɗaya relationship ɗinmu ya canza." Sai da ya sauke idanuwan shi a kaina sannan ya ce, "A zahirin gaskiya laifi kika yi min kuma ya tsaya a raina sosai saboda wasu dalilai, amma ya wuce." Murmushi ne na ce, "Ko kai fa?" Ya yi murmushi. Gwaggo da mama ne a zaune a kujera ɗaya suna ta faman fira. Kasancewar jinin su ya haɗu sosai. Hakan ya yi ma mami daɗi kuma har ta nuna jin daɗin ta a bayyane. Shigowar mu a tare sa kowa ya zuba mana idanu, musamman mami da ta kasa ɗauke idanuwanta. Kallon mai cike da birgewa take mana wanda zaka iya fahimta. Sosai take son zumunci ya ƙara ratsa tsakaninmu, wato aure ya kasance tsakanina da Aliyu. Bayan na gaishe da kowa na koma wurin Ammi na zauna ina zuba mata shagwaɓa. "Ammi, mu fara yau." Ta ce, "Oya tashi mu je." Muka tafi zuwa part ɗinta da take yanzu domin har yanzu gyaran part ɗinta ake. A kicin muka yada zango ta ce min, "Yau za mu fara da yadda zaki sarrafa shinkafa kala daban-daban. Wato yadda zaki iya fried rice, jollof rice, white rice da stew, dambun shinkafa da kuma masa. Duk da ba mu shirya da wuri ba, za mu yi wanda ya samu." Cike da burgewa take koya min komai cikin sauƙi da fahimta. Sannan sai ta tabbatar na iya sannan take zuwa step na gaba. Sai yamma muka gama class ɗin ranar. A cewar ta. A falonta na miƙe saboda gajiyar da na kwaso, gaba ɗaya jikina ciwo yake yi. Ammi ta ce, "Girkin manya duk gajiyar ce haka?" Na ce, "Wallahi Ammi da wahala." Ina gama faɗin haka Yaya Hakim ya yi sallama cikin falon. Gaba ɗaya na rasa inda zan saka kaina domin babu ɗan kwali ko hula a kaina. Don haka ya samu damar kallon dogayen kalbar wanda suka sauko har bayana. Kallo ɗaya ya min ya ɗauke kanshi a kaina. Sai na limshe idona kawai ina jin takun tafiyarsa yana shiga ɗakin Ammi. Miƙewa ne da sauri na part ɗin saboda yadda nake jin wani irin a duk lokacin da za mu zauna a wuri ɗaya. Part ɗin mami na je muna fira da Aliyu. Zuwan Farhana ya sa na fita domin na ga kamar tana mishi salo ne. Sanin cewa dukkan mu cousin ɗin shi ne ya sa na bashi wuri su tattauna. Sukuku Alamin ya wuni ranar gaba ɗaya hankalin shi baya jikin shi. Tunanin Sultana ne kawai a ransa mabambanta da kuma muradin ganinta a wannan lokaci. Ganin yadda ya barkace a lokaci ɗaya ya sa shi kiran layinta. Yana jin mai voice ɗinta ya taimaka masa. Ina koma part ɗin Ummu na tarar da missing call ɗin shi sun fara ƙirga. Na kira number shi na zauna a gefen gado. Ringing ɗaya ta ya ɗaga tare da sauke ajiyar zuciya ya ce, "Bai wuce ina cikin wani hali." Sai hankali na ya tashi na ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Maganar ba ta waya ba ce, ya za mu haɗu?" Tsoro ne ya bayyana a saman fuskata, amma na ce, "Ka faɗa min da ta wayar."
Saboda Daddy ya sa min takunkumi. Kashe wayar ya bar ni da mamaki. Na sake kira hankali a tashi ina girgiza ƙafata. Lokaci ɗaya na rasa nutsuwata. Hakan ya tabbatar mishi ina tsananin ƙaunar shi. Ya ɗaga faɗa miki magana a waya ba shi da ma'ana, shi yasa na kashe wayar. Sai na zarma kogin tunanin yadda za a yi mu haɗu. Yanzu ya zan yi? Yanzu zan yi shirin Islamiyya. Ka zo layin da ke gaban Islamiyya, a can za mu haɗu. Na ƙarashe ina kallon hanyar ɗaki na, ya ce okay. Da tunani kala daban-daban na yi shirin Islamiyya. Na ja hannun Asal muka tafi. Sai dai muna kaiwa kan kwanar na ce mata, "Maza ƙarasa, ina zuwa." Na faɗa hakan zuciyata na ingiza na wuce wurin Al'amin. Wucewa take da wuya wasu suka zo a mota suka tafi da Asal ba tare da kowa ya gani ba. Da sauri da sauri nake tafiya har na ƙarasa cikin layin, kamar yadda muka yi da Al'amin ya faka motar shi a cikin layin. Na yi saurin shiga motar, shi kuma ya bata wuta muka bar unguwar. Sai da muka yi tafiya mai nisa zuwa Sharaɗa Phase 2, sannan ya je yana kallo na. Ni ma kallon shi nake ina jiran kalaman da za su fito daga bakin shi. A bakin wani madaidaicin gida ya fakin. Gida irin ginin Turawa ne, daga tsarinsa zuwa komai nashi. Ya haɗu sosai. Na ce, "Gidan waye?" Ya ce, "Nawa ne. Shi ne inda za mu zauna idan mun yi aure." Na saki murmushin jin daɗi sannan na ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Ki bari mu shiga mana." Ce, "A'a, ka faɗa min anan. Kaga bai kamata mu shiga gida ba, ba kowa." Ya ce, "Haka ne." Zama muka yi a ƙofar gidan bayan ya shimfiɗa mana ƙaramin kafe ya ce, "A kanki ne Sultana. Na san kina da masoya masu yawa, amma a cikin su wa kika taɓa wulaƙantawa?" Cike da rashin fahimta ce, "Ban taɓa wulaƙanta kowa ba." Ya ce, "To me yasa ake bibiya ta a cikin mafarki?" Na zaro ido na cike da mamaki sannan na ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Sai ya riƙo hannu na, kasance unguwar ba yawaita jama'a, ya ce, "Kada ki damu Beauty a kaina. Zan iya shiga kowane hali a kanki. Zan iya mutuwa a kanki." Ban ankara ba na fara jin hawaye na zubo min. Hannu Al'amin ya sa suka ɗiga a ciki yana girgiza min kai alamar na daina kuka. Sai da na mai isa ta sannan ya ce, "Tashi mu shiga ki ga yadda gidanki yake." Babu wani damuwa ko kuma tsoro na shiga. Tsakar gidan mai girma ne domin zai iya ɗaukar motoci biyar. Faɗin kyan gidan abu ne mai matuƙar wahala. Two falo ne, sai four bedroom, kitchen, store da kuma six toilet. Cike da sha'awa muka shiga master bedroom da ke sama. Ban yi zata ba na ga ya manna ni da bango. A tare muka sauke ajiyar zuciya masu nauyi. Na zuba mishi daradaran idanuwa na. Zan yi magana na ga ya kawo fuskar shi dab da tawa. Har ma muna iya jin numfashin juna. Lamarin da ya kusa ɗauke min numfashi na kenan. Na sanya hannu zan tura shi na ga ya riƙe ni gam yana saka min murmushi. Yana lumshe idanu yake faɗin, "Beauty na." Na ce, "Ka sake ni." Murya a shaƙe ya girgiza kai sannan ya ce, "Me yasa? Tell me two reason da za su sa na yi hakan." Na ce, "Saboda babu kyau." Ƙara matse ni yana faɗin, "Sai kuma me?" Raina ya soma ɓaci. Na yi amfani da dukkan ƙarfin da Allah ya bani na tura shi gefe. Ya ƙara murmushi ya ce, "Faɗa min ɗaya reason ɗin." Ya faɗa yana ƙara matsowa inda nake. Na ce, "Mu tafi, ka mayar da ni gida." Sai ya langaɓa kai ya kala tausayi ya ce, "Beauty, dama ba so na kike ba, dama soyayya da kike cewa kina min a fatar baki ce kawai ta tsaya, dama soyayya da kike ikirarin kina min bata kai kara ta karya ba." Cikina ne yayi sanyi, muryana na rawa na ce, "Kai ma ka san ina son ka, to mun kai shaida ne, son ka yasa har kake taɓa hannuna nake ƙyale ka, duk da bana jin daɗin haka, kuma duk da na san haramcin aikata hakan. Son ka ne yasa na take dokar iyayena na biyo ka har zuwa nan, na yi watsi da wannan ɗin da aka yi min duk saboda kai. Ka rasa da wace kalma za ka jefe ni sai da wannan." Bai ce komai ba sai kallona da yake yi. Idanuwan shi na bin ko ina na jikina duk da dogon hijabi da na sa. Yana takawa a hankali, gaba ɗaya yanayin shi ya canza. Na juya da sauri zan bar ɗakin. Ya tsayar da ni ta hanyar janyo hijab ɗina baya. Ikon Allah ne ya sa ban faɗi ba. Na juya ina kallon shi. A take hawaye ya wanke min fuska ya ce, "Zan bar miki tabon da zai sa mu kasance tare da juna na har abada. Yin hakan zai sa ki ƙi kowa sai ni kaɗai, domin ƙila na bar rabon ɗana a jikinki." Wani masifaffen tsaro ne ya kama ni. Hankalina ya tashi gaba ɗaya. Banda gumi ba abin da nake sai ambatar sunan Allah. Tsakiyar ɗakin ya dawo da ni ya watsa min wani irin kallo wanda ba zan iya fassara ma'anar shi ba. Domin kaina ya ƙulle, tunanina ya tsaya cak. Na fara ja da baya ina faɗin, "Al'amin, ni ce fa. Beautyn ka ce wacce kake so da ƙauna, wacce baka da burin da ya wuce ka mallake ta. Tsaftatacciyar hanya kuma halastacciya. Me kake shirin aikatawa ma rayuwata? Don Allah kada ka lalata min rayuwa." Katse ni yayi ta hanyar ɗora tafin hannun shi a saman lips ɗina yana girgiza min kai ya ce, "Ina son ki Beauty, kuma har gobe ina da muradin aurenki. Sai dai babu abin da zai hana ni mayar da martani ga duk wanda yake bibiya ta a cikin mafarki da kuma Hakim da ya yi min tambarin iskanci wai ni ne ɗan iska." Ya faɗa yana jijjiga kai sannan ya ci gaba da faɗin, "Ban taɓa sanin wata ƴa mace ba a rayuwata, amma ya jefe ni da mummunan kalamai. Don haka dole na tabbatar masa da cewa ni ɗan halas ne wanda ba a nuna ma yatsa ya koma ba tare da na karya shi ba." Kuka mai zafi da karya zuciyar mai sauraro na saki ina faɗin, "Kada ka yi min hakan, kada ka raba ni da martabata da kuma abin alfahari na a gidan aurena. Kada ka zama sanadin lalacewar rayuwata Al'amin. Tausayi ne ya haɗa mu da kai, sai kyautatawa ta shigo tsakani. Sai da haka soyayyar junanmu mai zafi ta kama zuciyoyinmu har ta rikide ta koma ƙauna.
Kada ka ci amanar soyayya, kada ka ci amanar iyayena, sannan kada ka ci amanar rayuwata. Na ƙarasa maganar da ƙyar ina jin kaina na juya ya ce, za mu samu kusanci da juna Sultana, a yau kuma a yanzu. Ba don bana son ki ba, a'a, sai dan na koya ma Hakim darasi mai zafi. Ba kowanne zaka ci mutuncinsa ka zauna lafiya ba. To ina ɗaya daga cikin irin wannan mutanen. Zan ta sa miki abin da zai karya zuciyar Hakim. Sannan daga baya na aure ki. Na san alkawari na ɗaukar kaina, ba gudu kuma ba ja da baya. Sai na lashe zumar ƙaunarki a yau, sai kin zama Al'amin, ni kuma na zama Sultana. Maganganun shi ne suke sauka, na zama wata kurma kuma bebiya. Dama a baya ba tashin hankali na shiga ba, domin wannan yanayin da nake ciki shi ake nufi da tashin hankali, wanda ba a sa mishi rana. Na rantsa idona ina ci gaba da kuka mai ban tausayi. Hijab ɗina na je na ƙoƙarin cirewa, hakan ya sa na ƙara hankaɗe shi ba ina faɗin, na yi da na sanin haɗuwa da kai, na yi da na sanin sanin ka, na yi da na sanin biye maka, mugu kawai, azzalumi, mara imani da tausayi, wanda ba zai gama da duniya lafiya ba. Na faɗa cike da karaji ina zuba mishi wasu mugayen harara. Ƙaramar dariya ya sana ya ce, Allah sarki beauty na. To me a ciki don mun samu kusanci da juna? Soyayyar mu ce za ta ƙaru fa. Ya faɗa yin da gaba ɗaya hankali na yana kan neman mafita. Daga can gefe na hangi wani ƙaramin ƙarfe. Haka yasa na fara matsawa kusa da ƙarfen ina kuka. Ina kuma tsinewa Al'amin, wanda na ji kaso 50 na san shi a cikin zuciyata ya tafi. Ya maye gurbin da ƙiyayya mai ƙarfi. Takobi yayi ya damƙo ni tare da rungume ni iya ƙarfin shi. Ya ɗaura lips ɗin shi a saman goshina. Bakina yake so ya kama. Hakan ya sa ni buga mishi wani uban cizo a hannu. Babu shiri ya sake ni yana kallo na cike da zafi da kuma takaici. Ya ce, round biyu kenan za a yi. Na zarar idanu jikina na rawa. Dai da ban fahimci me yake nufi ba, amma na san ba kalmar arziki ba ce. A duk lokacin da kika yi ƙoƙarin hana ni zuwa gare ki kuma kika yi ƙoƙarin dakatar da ni, kin ƙara kanki lokaci ne, domin sai na rama duk abin da kika yi min. Zan rama cizo na. Ya finciko ni da ƙarfin gaske na sakin murmushi. Na yi saurin zillewa ƙasa zan damƙo ƙarfe, ya matsar da ni gefe. Har hannuna ya bugu sosai da gini. Na rantsa idanuna kafin na buɗe, ya ƙaraso dab da ni, ya ƙara manna ni da bango yana shinshina ni kamar tsohon maye. Sai da ya yi nasarar raba ni dogon hijab ɗina. Surar jikina ta bayyana idanuwan shi. Kamar kullum yau ma fitted gown ce a jikina wadda ta fitar da komai na jikina. Hannun shi ya fara rawa yana ƙoƙarin taɓa ni yake faɗin, Sultana za ki kashe ni. Allah ya yi halitta a wurin, inna lillahi. Wayyo Allah na, na shiga uku. Sultana, dama haka kike? Wani masifaffen tsoro ne ya ziyarce ni. Na yi saurin ja gefe tare da damƙo ƙarfen ina faɗin, ka matsa kafin na buga maka shi a kai. Ce, buga mai Sultana, domin ba zai hana ni abin da na niyya ba. Cike da zafi da kuma ƙarfi na buga mishi ƙarfen a ka. A take fatar kanshi ta tsage, jini ya fara fita. Shi kam ko a jikinsa yake ƙara matsowa dab da ni. Na rantsa idanuwana na ci gaba da buga mishi ƙarfen cikin rashin ƙaƙƙautawa har sai da na ga ya faɗi ƙasa. Na wurgar da ƙarfen cike da tsantsar tashin hankali ganin jini a hannuna. Na sanya hijab tare da saurin fita daga gidan gaba ɗaya. Gabana sai faɗuwa yake yana dukan tara tara. Ina kuka ina tafiya har na fito bakin titi na tara mai nafe, sai ƙara wurin da jini ya ɓata nake yi. Cike da sanyi yake driving zuwa gida. Sai dai ga mamaki na sai ya ga mace a cikin motar wasu sanye da uniform ɗin Islamiyya. Ga kuma Islamiyyar sun wuce. Sai ya sake ajiyar zuciya. Motar shi da ɗaya motar suka wuce. Gaban shi ne ya faɗi domin kamar Asal ya gani a cikin motar. Da sauri ya reverse ya bi bayan motar yana bin su a hankali. Wani layi suka shiga sai ya fakin motar shi daga gefe, ya fito ya shiga layin da ƙafa. Sai dai abin mamaki, Asal ya gani a tsaye tana waige-waige, babu motar, babu alamunta, kasancewar layin gajere ne. Da sauri ya kama hannunta yana duba jikinta ya ga babu komai, sannan suka shiga mota, zuciyar shi na suya. Wato wulaƙancin wasu har ya kai haka? Da tunani kala daban-daban ya ƙarasa gida yana yanke shawara malamai za su samu ya rinƙa zuwa gida yana mata karatu, tunda har mutane sun fara ɗaukan ta saboda rashin lafiya. Sai da ya fakin sa ne ce, me yasa kika tafi ke kaɗai? Tace ni da Sultana ne. Yace tana ina? Ya aka kika taho daga Islamiyya? Tace akan hanya ta bani, tace tana zuwa. Jeje ka kai sannan suka shiga fat ɗin Goggo inda duk iyayen ke zaune suna hira. Da mamaki Amin tace, lafiya ka dawo da ita gida? Sai da ya zauna sannan ya ce, ba Islamiyya na ɗauko ta ba, a cikin motar wasu na ganta sai na bi su. Da suka fahimci ina bin su shine suka sauke ta. Abin da yasa ban bi bayan su ba shine na ga lafiyar ta ƙalau, babu wata matsala. Cike da mamaki Ami ta ce, kenan har Islamiyyar suka bi ta? Yace suka bi ta. Yace ta ce min a bakin hanya Sultana ta ajiye, ta ce mata tana zuwa, shine fa ɗan iskan suka ɗauke ta. Amma lamarin da ban mamaki yake. Gwaggo ta ce, to gidan uban wa Sultanin ta tafi? Ta jefa wa Hakim tambaya, sai da ya ɗaga kafaɗar shi sama sannan ya ce, ina zan sani. Shiga kowa yayi suna tunani mara zurfi game da rashin ji na, musamman Hakim da yake mamakin taurin kaina, kamar ba jiya ba ne aka gama min faɗa, aka kuma yi min gargaɗi mai tsauri. Wannan tunanin ne ya ɓata wa kowa na gidan rai. Suna zaune suna jiran dawowata. To masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimi.
Tarwa da fadakarwa da nishaɗi